Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutane na wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Dukkan wani saurayi, albishirinka, wannan sirrin naka ne. Duk namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda waƴansu dalilai naka, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. In dai saurayi ne kai, kana da budurwa, amma kuma budurwarka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ka aika ta zo ma sai ta ƙi zuwa. Kai kuma ka rasa yanda za ka yi, kana ta so ka ga ka samu wani sirri na mallaka, yanda idan ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake budurwarka. So ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Saurayi, in dai kana da budurwa, so kake budurwarka ta so ka, ta ƙaunace ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031, insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa, laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Dukkan wani namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ka aika ta zo sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka, ko idan ma kun haɗu haka a layi ko a kan titi, idan ka mata magana ma ka tsai da ita ta ƙi tsayawa, ta ƙi sauraron ka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar nan taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi yanda muka faɗa ma ba, amma in dai har ka yi yanda muka faɗa ma, to za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, insha Allahu ta'ala. To yanda ake amfani da wannan sirrin mallakar shine, idan namiji saurayi kana buƙata za ka yi wannan sirrin, to da farko za ka bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne yayi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallama, za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurce niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa alqaitu alaika mahabbatan minni", da niyyar Allah budurwata wance, Allah ka mallaka min budurwata wance, Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta.
Allah ka lulluɓe zuciyar wance da sona da ƙaunata. To kullum, to haka za ka yi kullum, za ka yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni kullum 3000 tsawon kwana 10. Kullum 3000 tsawon kwana 10. A rana ta 11 za ka samo zabi, zabi manya guda uku, sai ka zo sai ka yanka. Idan ka yanka sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin du namiji saurayi da ka yi shi akan budurwarka saboda ta so ka, idan ma da can ba ta son ka, to za ka ga yanda za ta dawo tana son ka in sha Allahu ta'ala. Idan kuma mutum yana buƙata zai rubuta ne zai sha. To mutum zai rubuta shi kullum ƙafa 9 tsawon kwana 9, kullum ƙafa 9 tsawon kwana 9. Idan kuma mutum yana so zai rubuta zai sha ne in sha Allah. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, farraƙu, samun mijin aure ga 'yan mata da kuma zaurawa. Muna ba da maganin kasuwa duk dai in sha Allah in dai har mutum ya tuntuɓe mu. Kuma idan wani abu ya shige mutum duhu ma yana so za a masa istihara a kai. In sha Allah dai idan mutum ya tuntuɓe mu, mu kuma Allah ya so za mu tsaya mu ga mamma abin da ya kamata ko mace ko namiji in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.